Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai gabatar da daftarin kasafin kuɗin shekarar 2025 da ya tasamma naira tiriliyan 47. A wani salo kenan da gwamnatin ta ce za ta mai da hankali wajen tabbatar da bunƙasa tattalin arzikin Najeriya. Bayan da rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da fatattakar 'yan ƙungiyar ta'addan nan ta Lakurawa daga sassan jihohin Kebbi da Sokoto, yanzu haka dai gwamnatin tarayya ta ce za ta ci gaba da yin duk mai yiwuwa wajen magance matsalar tsaro da ke yi wa yankin arewacin Najeriya barazana.
Su Lakurawa nan da ake magana dama ba a shekarar 2024 suka bayyana ba. Suna nan tun shekara ta 2018, duk da yake waɗansu masana kafin ni suna cewa ma tun daga 2017.
Sai dai masana sun ce ba cinya ba kafar baya. Shin idan aka fatattaki waɗancan 'yan ta'adda, akwai shirin da gwamnatin tarayya da jami'an tsaro za su yi?
Har kullum ni abin da nake faɗi, ta'addanci karuwa zai ci gaba da yi a Najeriya idan har ba an canza salo ana ɗaukan matakan da suka dace a ɗauka akan waɗanda suka yi laifukan da ya kamata a ɗauki mataki a kansu.
Rikicin shugabancin ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo ya sake ɗaukar sabon salo bayan da wani tsagi suka ce babu wanda suka sani a matsayin shugaba sama da Aminu Bulagwale. Sai dai kuma ɗaya tsagin da ya imani da Ibrahim Soja Kantin Kwari sun ce wai mai Aminu Bulagwale ya manta ne a shugabancin ƙungiyar da a yanzu yake fafutukar a mai da shi.
Mun dawo da Aminu Bulak Gwale, daman kai soja memba ne a cikin ƙungiyar nan tamu, to ka zo ka ci gaba da biyayya. Kuma kai Nura, a mazaunin ka na wanda kake sakatare a wannan ƙungiya, mutum 20 koyo muka sa ƙuri'a za mu iya tsige ka.
Waye Aminu Black Gwale? Me ya manta a APC Media Forum? Mu yaransa ne, mu ba ma buƙatar ka.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace rayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. To mu faro shirin da labarin gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu za ta gabatar da daftarin kasafin kuɗin shekarar 2025 a gaban tagwayen zaurukan majalisar dattawa. Kasafin da ya tasamma naira tiriliyan 47.9. Ministan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki, Sanata Atiku Bagudu, ne ya bayyana hakan bayan kammala taron majalisar zartarwa ta tarayya da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jagoranta. Bagudu ya ce majalisar ta amince da tsarin kashe kuɗi na matsakaicin lokaci na shekarar 2025 zuwa shekarar 2027. Ya ce gwamnati ta sanya ma'aunin ɗanyen mai akan dala 75 a kowace ganga da kuma samar da mai akan ganga miliyan 2.6 a kowace rana. Ministan kasafin ya ce ana sa ran farashin canji ya kai naira 1,400 kan kowace dala, inda ta ce gwamnati na shirin haɓaka tattalin arzikin ƙasa da kaso 6.4. Sai dai kuma gwamnatin tarayyar na bayyana za ta gabatar da wancan daftarin kasafin kuɗi na shekarar 2025. Gefe guda kuwa, rundunar sojin Najeriya ta kaddamar da hare-hare kan ƙungiyar 'yan bindiga ta Lakurawa da ta ɓulla a wasu sassan jihohin Kebbi da Sokoto da wani ɓangare na jihar Zamfara. Rahotanni sun nuna cewar sojojin ƙasar nan sun shiga wuraren da 'yan ƙungiyar suka kakkafa sansani tare da lalata su, kuma suna far musu baya ga korarsu daga sansanin da suka yi, wanda suke amfani da makamai wajen sacewa makiyaya shanu da kuma satar mutane. Sojojin sun kuma kori Lakurawan a dazukan karamar hukumar Augi tare da kuɓutar da wasu daga cikin dabbobin da Lakurawan suka sace. Matakin na zuwa ne ƙasa da mako ɗaya da 'yan ƙungiyar suka yi artaba da mutanen garin Mera na yankin ƙaramar hukumar tare da kashe mutane 15 da sace musu shanu. Wannan na zuwa ne a gabar da mutanen garin na Mera suka ce sun gamsu da matakan da sojojin ƙasar nan suka ɗauka don ganin sun murƙushe 'yan ƙungiyar. Sai dai kuma wannan ƙoƙari da rundunar sojin ta ɗauka wani mizani ne da masana harkokin tsaro ke ganin matuƙar jami'an tsaron da hukumomin za su ɗauki matakai na gaggawa kan matsalar tsaro, la shakka Najeriya na da ƙarfin da za ta iya magance duk wata matsalar tsaro da ke addabar arewacin Najeriya.
Ambasada Abdullahi Bakoji Adamu, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Najeriya, ya ce matakar gwamnatin tarayya bata tashi tsaye ba, to fa waccan ƙungiya za ta sake shiri ne don ta zo da wani salon da zai iya gagarar kundila.
Jami'an tsaronmu dukkaninsu a gwargwadon hali ƙwararru ne wadda an jarraba su mun gani. Saboda haka abu ne wanda idan har aka ce za a yaƙi abun, to mai sauƙin gaske ne, saboda kasancewarsu ƙwararru kuma kayan yaƙin da muke da shi, za ka ji mutane a gefe suna ikirarin cewar ai kayan yaƙin da masu 'yan ta'addan suke da shi jami'an tsaro ba su da shi. Wannan ba gaskiya ba ne, kwata-kwata babu ma alaman gaskiya a ciki, saboda idan aka duba za a ga cewar 'yan ta'addan nan karkari a ga sun ɗora manya-manyan makamai ne akan motoci. To mu kuma muna da ma motocin na yaƙi waɗanda ake yin wannan yaƙin da su, wadda ma'ana muna tankokin yaƙi kala-kala, akwai na artillery, akwai APC na infantry, akwai armor tanks na 'yan armor personnel. Sannan muna da jiragen sama na yaƙi, muna da manyan jirage, muna da helicopter gunship. Duka baya da haka mu muna iya samun reinforcement, ma'ana ana iya kawo mana ɗauki a duk lokacin da muke buƙata idan makamanmu sun ƙare, tunda mu jami'an tsaron gwamnati ne, ana iya kawo musu ƙarin makamai a take. Su kuma wa'ancan 'yan ta'adda ba su da wa'annan damammakin, yana ƙarewa ne su ma suna ƙarewa. To kaga kenan idan aka la'akari da irin wa'annan bayanan da na yi, sai ga cewar abu ne wanda kawai kamar an siyasantar da al'amarin, wadda inda a ce ana so da tuni an gama da su. Wannan shine ni kullum matsayata a iya fahimtar da ne a harkar tsaro a tarayyar Najeriya.
Amma yanzu misali kana ganin cewar yankurin da suka yi su kansu Lakurawan ba za su iya yin ƙara wani tasiri a Najeriya ba kenan?
Idan an so fa, wato wannan abu ne mai sauƙin gaske. Saboda su 'yan ta'addan nan, ni abin da nake faɗi kullum shine sakacin da Najeriya ta yi, tana ga kamar musamman da nake maganar cewa an siyasantar da al'amarin, to wannan fa mu sani zai jawo mana wata matsala mai girman gaske. Me yasa na ce haka? Saboda a duk lokacin da mutum ya ga cewar dan uwansa ya yi laifi, ba a hukunta shi hukuncin da ya dace a yi masa hukunci ba, sannan ya ga wani mutum ya aikata wani laifi, sannan kuma ba a yi masa hukuncin da ya dace da wannan laifin nasu ba, an bar shi ya ci gaba da rayuwarsa, kuma gashi a cikin wannan ta'addancin da yake yana samun wani abu mai amfani, to kaga al'umma da yawa za su yi kwaɗayin wannan amfanin da ake samu, kuma da ganin cewar su kwaɗaici kuma da su ruɗu da ganin rashin matakin da ya dace da ake ɗauka akan masu aikata irin waɗannan laifuffukan. Saboda haka har kullum ni abin da nake faɗi, ta'addanci ƙaruwa zai ci gaba da yi a Najeriya idan har ba an canza salo ana ɗaukan matakan da suka dace a ɗauka akan waɗanda suka yi laifuffukan da ya kamata a ɗauki mataki a kansu ba.
Ambasada Abdullahi Bakoji Adamu kenan, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta wannan ƙasa. Gabanin wannan hari dai, mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya ce gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu za ta tabbatar da kawo ƙarshen wannan ƙungiya ta Lakurawa ta 'yan ta'adda. Ribadu ya bayyana haka ne a lokacin da ya wakilci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a wajen bikin buɗe babban taron kwastam na shekarar 2024. Wataƙila wannan ƙaimi ne ya kai ga nasarar da a yanzu gwamnatin ke ganin ta taka rawar gani, musamman kan waccan ƙungiya ta Lakurawa da ta fatattaka. Dr. Ahmad Yahuza Getso, masanin tsaro a Najeriya, ya ce dole ne a yaba wa jami'an tsaro da gwamnatin tarayya kan yadda suka ɗauki wannan mataki, amma akwai wasu matakai da dole sai an ɗauka matuƙar ana so a raba ƙasar nan da mugunyar matsalar tsaro.
Ba girin girin ba mai ba wai cewar an kore su ba. Su Lakurawan nan da ake magana dama ba a shekarar 2024 suka bayyana ba. Suna nan tun shekara ta 2018, duk da yake waɗansu masana kafin ni suna cewa ma tun daga 2017. Amma dai ni na san na gudanar da bincike inda na zauna a wannan yankuna da suke kimanin wato watanni 3. Kuma ba a jihar Sokoto da Kebbi kawai suke ba, akwai su a jihar Adamawa da jihar Taraba. Kamar yadda wannan tun wannan lokacin na sanar da jami'an tsaro wannan a rubuce. To fata na shine sai an yi abubuwa guda biyu. Na farko, tsayuwa akan tabbatar da cewar ba sa nan, an share su. Na biyu, a bi kadin diddigin suwaye abokan mu'amalar su har ya zuwa lokacin da aka ce an fatattake su. Abu na huɗu shine a tabbatar da cewar an samar da tsari na haɗaka tsakanin ƙasar Najeriya da sauran ƙasashe masu makwabtaka da ita, domin tabbatar da cewar an yi abin da ya kamata wanda zai ba da damar samun haɗin kai a tsakanin ƙasashen guda biyu, domin tabbatar da cewar an kori abin da ya kamata a kora kafin tusa ta ƙurewa budari. Abu na ƙarshe shine ya zama akwai wani tsari na sa ido, ma'ana abin da ake kira da monitoring evaluation tsakanin jihohin da ke kan iyakan Najeriya da Kamaru da kuma jihohin da ke kan iyakan Najeriya da Nijar, musamman ta ɓangaren Sokoto da Kebbi ɗin, waɗanda akwai wani sashi wanda ba na son tattauna shi a warware, wanda da shi ne za a yi amfani a ga cewar an samu hanyar sa ido da bin diddigi da bin kadin lamarin har ya zuwa a kawo ƙarshen abin. In ko Najeriya ta dogara da cewar ta fatattake su, to ni na tabbatar da cewar bayan wasu 'yan kwanaki suna nan dawowa, kuma in sun tashi dawowa abin ba zai haifa wa ƙasar Najeriya ɗa mai ido ba. Ba fata nake yi ba.
To
amma abin da ka iya faruwa ne in ba a yi abin da ya kamata ba.
To amma misali, ƙasa da kwanaki da aka ji ɓullar su musamman ko kuma dawowar su a waɗancan yankuna, gwamnatin ta tashi tsaye, musamman su jami'an tsaro suka fatattake su. Kana gani wannan wato gwamnati bata nuna sakaci ba kenan? Idan gwamnati ta tashi tsaye za ta iya magance irin masu ƙoƙarin ta da ƙayar baya idan ta tashi a kan lokaci domin ta yake su?
Ai ba sai ta tashi a kan lokaci ba. Cikin kwana 28, in an cika kwana 61, za a iya magance matsalar tsaron da Najeriya take fama da ita a yanzu a dukkanin kowane sashe daga cikin sassanin Najeriya.
Waɗanne irin matakai za a bi kenan?
Matakan da za a bi guda tara ne. Mataki na farko, a yi nisa da yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa. Mataki na biyu, a inganta kulawa da jami'an tsaro da ma'aikatan tsaro. Mataki na uku, a ɗebi dukiya mai yawa a zuba ta a cikin abin da ake kira kimiyyar zamani, ma'ana wato technology, ta inda za a sayi jirage masu sarrafa kansu da kuma ai ingiza su zuwa inda ya kamata. Mataki na huɗu, a samar da horo wanda ya cancanta ga jami'an tsaron Najeriya wanda yake tafiya daidai da zamani. Mataki na biyar shine tsarin kuliya manta sabo shari'a, a gyara shi ya dawo babu sani babu sabo. Mataki na shida, jami'an tsaron Najeriya waɗanda aka ɗauka a tabbatar da cewar ba a nuna wariyar launin fata da bambance-bambance na wane ɗan mowa ne, wane ɗan bora ne. Mataki na bakwai shine a tabbatar da samar da kayayyakin aiki wanda suka fi ƙarfin waɗanda su jami'an su masu aikata laifukan nan a dazukan nan suke aikatawa. Mataki na takwas shine a kan mai uwa da wabi, da sarki da liman da malami da ɗan kasuwa, duk wanda aka san yana ba da gudunmuwa ta wannan fuska ta tsaro, to lalle a ɗauki matakin babu sani babu sabo wajen murƙushe shi ko kuma halaka shi, ma'ana kashe shi, domin ya zama darasi ga saura, domin na baya su ji tsoro na shiga cikin al'amarin. Mataki na ƙarshe shine waɗannan abubuwan in an yi su, a samar da wani tsari wanda zai sa zama hanyar bin diddigi da kai komo, abin da ake cewa wato follow up actions, wanda zai tabbatar da cewar waɗannan abubuwan da aka yi ba wai an yi su ne kawai an bari ba, a'a, an yi su sun zama jiki da jini ga al'umma da kuma makomar al'ummar.
Dr. Ahmad Yahuza Getso kenan, masanin harkokin tsaro a wannan ƙasa. Don nan mu da wasu al'amuran kuma mu je ga wata ziyara da Sanata Comrade Shehu Sani ya kai wa iyalan marigayi Abubakar Ladan da ke Zaria a matsayin ziyarar bazata. Tun da farko dai, bayan ganin halin da suke ciki, Comrade Shehu Sani ya ba su tallafin kuɗi tare kuma da ɗaukar alkawarin taimaka musu lokaci zuwa lokaci. Sai dai kuma ya koka kan yadda ake mantawa da mutane da suka yi wa ƙasar nan hidima irin marigayi Abubakar Ladan Zaria, inda ya ce hakan bai dace ba kuma dole a canja wannan tsari.
Bayan shekara 10 da rasuwan shi marigayi Abubakar Ladan, na taso na zo wannan gida. Akwai dalilai daban-daban. Na farko, ni ma mawallafin littafi, saboda haka a duk mutanen da suka rubuta littattafai da harshen Hausa, Abubakar Ladan yana ɗaya daga cikin wanda suka yi fice a irin nashi salo, wanda tun daga lokacin da ya yi rayuwarsa har ya tafi ba a taɓa samun wani wanda ya iya biyo irin nashi hanyar ba ko ya mayi kusa da shi. Ɓangare na biyu, na zo wannan gida ne don mu jawo hankalin Najeriya da arewacin Najeriya gaba ɗaya cewa irin waɗannan mutane wanda suka ba da gudunmawa wurin ci gaba a haɗa kan ƙasar da kuma 'yantar da ƙasar nan, to bai kamata a ce an manta da su ba ko kuma an manta da iyalansu. To abin kunya ne a gare mu, ba wai mu 'yan jihar Kaduna ba kawai, a har ga arewacin Najeriya, a ce wannan gagarumin gudunmawa da shi marigayi Abubakar Ladan ya bayar, a ce wai har za a shekara 10 Har tun yana rayuwarsa ma, kamar inda muka samu labari daga baya, cikin wahala ya yi.
Wallahi.
To, wannan ziyara ziyara ne da ya kamata ya buɗe idon mutane kuma ya jawo hankalin duk al'umman arewacin Najeriya gaba ɗaya cewa Allah ya mana baiwa, ya kawo mana mutane masu basira, amma ba mu yi masu abin da ya kamata musu. A kashi na uku, na zo ne a matsayina na ɗan jiha, kuma zan jawo hankalin duk waɗanda suke riƙe da madafan iko a wannan jiha na cewa duk abin da za su yi wurin karrama wannan ɗan taliki ya kamata a yi, kuma a jawo iyalansa kusa. A ƙasan Inyamurai akwai Chinua Achebe, akwai a ƙasan Yarbawa akwai Wole Soyinka, sannan a ɓangaren ƙasan Inyamurai har yanzu akwai Chimamanda, wanda yake duk wayannan mutane a yau ɗin nan da su da iyalansu ba wanda suke cikin wahala. To amma ya kasance kamar Abubakar Ladan da abubuwan da ya yi da gudunmawa da ya bayar, a ce inda ya karar da rayuwarsa kenan, sannan bayansa kuma a ce to idan haka yana faruwa, wane ne nan gaba zai kishin ƙasa?
A gabar da Sanata Shehu Sani ya kammala jawabansa, sai Aliyu Abubakar Ladan, guda cikin 'ya'yan marigayin, ya ce sun ji daɗin wannan ziyara kuma babu shakka an nuna musu karamci.
Mai mahimmanci kuma
Ya kula da ko meye da abin da Abubakar Ladan, saboda babu wani wanda yake zuwa ya kula da wani al'amarin.
Gaskiya saboda Allah abu ne mai mahimmanci kuma ya sa mu farin ciki, saboda kwatamamman irin haka ba mu taba gani ba. Kusan ma zan ce tun rasuwarsa babu wani mutumi da ya zo mai mukami kamar nasa, mai kima idan mutane kamar shi Sanato Shehu Sani da ya zo nan wajajen. Shi ne ya fara yin haka. Mun ji daɗi sosai da zuwarsa. Allah ya biya mai bukatarsa sosai. Wannan ma nuna wani kulawa ne sosai.
Malam Aliyu Abubakar Ladan kenan, guda daga cikin 'ya'yan marigayi Abubakar Ladan, yayin ziyarar bazata da Sanata Shehu Sani ya kai musu a garin Zaria da ke jihar Kaduna. Kamar yadda aka sani dai, ana ci gaba da kace na ce musamman a jam'iyyar NNPP tsakanin waɗanda suke ganin Abba tsaya da kafarsa da kuma masu ganin lokaci yayi da ya kamata gwamna Abba ya rama biki. Aminu Gurgu Mai Fulo ya ce a wannan gaba dole ne ya jajanta halin da jam'iyyar ke ciki, duk da cewar tasu jam'iyyar PDP ta ɗauki seti da suke ganin shine maslaha a wannan tsari.
Wannan abin da ya taso na sa'insa tsakanin shugaban jam'iyyar NNPP da shi kansa Kawu Sumaila na zarge-zargen badakalu kala-kala wanda aka yi a kansa, to kakkawo ya manta wannan sako ne mana shugaban gwamnatin da ya tsuguna haifi wannan gwamnatin, ba saƙon dangura ba ne. Saboda haka tuni kuka ɗaura rigima da shi kansa shugaban gwamnatin da ya tsuguna haifi wannan gwamnatin, domin kai ne ka kwato yanci, ka ce a ba local government kuɗaɗensu, ka ce ka zaɓe ya koma ƙarƙashin federal government na local government. Kuma abin da Madugu ya tsana kenan, domin kai tsatsa ne na Malam Ibrahim Shekarau, ko hannu baka bashi. Saboda haka abin da ya rage muku da alama daki da suke zage-zage da surutu a kansa akan ya faɗi gaskiya, ku dawo jam'iyyar PDP da Kabiru Alhassan da Baffa Bichi. Ina tabbatar muku intelligence report ɗin sun ɗaigwanta mana kwanan nan za su koma jam'iyyar APC, da mun da shugaban gwamnatin da ya tsuguna muka ce ya haife ta, ya yi wa APC aiki, kuka zage mu, kuka kareta mu, daga baya kuka gane gaskiya ne. Saboda haka duk wata tikiti wanda za a ba da takara, ba alfarma za ka bai Abba ba, shine zai baka takara 2027, domin shine jagora a APC, zai jika wa duk wani dan APC na jihar Kano aiki. Haka abin da ya rage muku, ku dawo jam'iyyar PDP ƙarƙashin Yusuf Ado Kibiya, domin shine elected zaɓaɓɓe, mu taimaki mutane mu yi komai da yi. Kuma ina tabbatar muku wannan abin da shi kansa ma shi Ababuci da shi wannan shugaban jam'iyyar mai ruwan bai bayan shi ma ya farfaɗa masa maganganu da APC da NNPP duk ku dawo jam'iyyar PDP wanda aka saba. Kuma daga ƙarshe na ji maganar Malam Ibrahim Khalil, duk da kujera ce ta malantaka kuma yana da girma da mutunci da daraja a idanunmu, duk da cewar bayo Malam Ibrahim Shekarau gori kan cewar yana lalai gefe, ai kai kanka da ka ɗauko jam'iyya takarar gwamna local gamma 44, ina cikin wanda ka kira ni a waya mu zo mu taimake ka domin cewar ka a ɗaga darajar jam'iyyarka, amma local gamma 44 ɗaya ce kawai ta iya motsi, sauran local gamma 43 ba a iya sanin ma mai kai ba. Wannan duk abin da ka gaya Malam Ibrahim Shekarau kafin ku yi da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kun yi da Malam Ibrahim Shekarau, domin in ban manta ba ki manta ba, da malam ya yi gwamnati da kai.
Aka duk wani advisor na malam da kwamishina, ƙarshen maganar Malam Ibrahim Shekarau ya kwanta ya bacci, da Ibrahim Khalil za a yi ta. Saboda haka bai dace a matsayinka na babban mutum mai kima da daraja, duk da akwai wani gilli tsakaninka da Malam Ibrahim Shekarau, ban so ka ambata wannan magana ba, domin kimarka da daraja da mutunci a siyasance ta zaɓe.
Aminu Gurgu Mai Fulo kenan, shugaban masu magana a kafafen yaɗa labarai na gidan Sardaunan Kano, Malam Ibrahim Shekarau. Kamar yadda aka sani, bayan rikicin da aka samu a ƙungiyar nan ta APC Media Forum ƙarƙashin jagorancin Aminu Black Gwale, har ta kai ga uwar jam'iyyar APC Kano ta ɗauki matakin dakatar da Aminu Black Gwalen, biyo bayan umarnin da ya bayar na cewar a dakatar da tallata APC sai mahukunta sun shiga wancan lamari. Sai dai bayan zaman da aka yi a jiya, wasu daga cikin EXCO na ƙungiyar sun amince da mayar da Aminu Black Gwale kan kujerarsa ta shugabanci. Kuma Muttaka Rashin ya ce a yanzu haka babu wanda suka sani sama da Aminu Black Gwale a matsayin shugaban ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo. A don haka Ibrahim Soja Kantin Kwari ya dawo a matsayinsa na mamba a wannan ƙungiya.
Mu a mazauninmu na EXCO na APC Media Forum Gawuna Garo, Soja Kantin Kwari, mun zauna mu 20, mun tsiga kada wannan kujerar, mun dawo da Aminu Black Gwale. Daman kai Soja memba ne a cikin ƙungiyar nan tamu, to ka zo ka ci gaba da biyayya. Kuma kai Nura, muna kira da kai a mazaunin ka na wanda kake sakatare a wannan ƙungiya, mutum 20 koyo muka sa ƙuri'a za mu iya tsige ka. Kira da muke da kai, tun na rara gefe kake, kana so ka da cikin mu a ci gaba da tafiya da kai. Daman ba korarka muka yi ba, kai ne gulmata gulmatanka ya mai da kai gefe. To ka tomi tafiya waje ɗaya da kai, idan kuma ba haka ba za mu jefa ƙuri'a mu tsige ka.
To amma baka ganin cancantarsa ce ta sa shugabannin jam'iyyar ba su karɓa mulkin daga wajen shi ba yanzu?
Wa wannan maganar wai shugabannin jam'iyya akan bawa Soja Kantin Kwari riƙon ƙwarya, mu ne muke da damar da za mu ce yau mun ɗauwa ne mun ba shi riƙon ƙwarya, amma shugabancin jam'iyya suka haƙurƙuntar da mu, suka ce saboda wannan taron da kuka yi, kuka umarci Aminu Black Gwale ya magana a madadinku, wannan a madadin naku da muna kira da ku da ku yi haƙuri, sai mun dakatar da shi zuwa kwana 2. Soja Kantin Kwari, ƙungiya ba za ta zauna babu shugabanci ba zuwa nan da kwana 2 zuwa 3, sannan za mu fitar da mafita, Black Gwale da kujerarsa. Yau Soja an kawo shi, ba wani ɗan ƙungiya da yake kira, sai dai ya ware wasu tsiraru yana mu'amala da su, kuma babu wani abin ci gaba da ya kawo ƙungiya ko wani kiran muhimmin taro da ya shi yasa muka zauna mu a mazauninmu na EXCO mu 20, muka cire Soja Kantin Kwari. Ni ne PRO na biyu, kuma duk wanda ya kwana ya tashi, human leader waye, ba wanda ba sa hannunsa wajen tsige Soja Kantin Kwari. Soja Kantin Kwari memba ne kai a cikin ƙungiyar nan, ka taho a gudu tare a tsira tare.
Sai dai kuma Muttaka Rashin na bayyana hakan muka karɓi bakuncin Mijibaji da ya ce mai Aminu Black Gwale manta a shugabancin APC Media Forum Gawuna Garo da ya ƙe ƙasa ƙasa ya ƙi karɓar ƙaddara, amma da iya ce su sun fi aminta da tsarin shugabancin Ibrahim Soja.
Ƙaryar wa'annan mutanen ta ƙare tun da har na shigo wannan lamarin. Dama Ibrahim Soja, kai da na gaya ma wannan harkar ka bari mu yi ta kawai ta ƙare, ka ƙi yadda. Yau gashi nan an turo yaro wanda yake ɗauka yaron nan Aminu Black hoto, wai shi yake zuwa yake cewa wai sun dawo da Aminu Black. To kai waye? Aminu Black ɗin ma wane ne shi? Allah ne ya yi shi, mu muka yi shi. Ku bari mu zo da datoci, wallahi sai kun gudu da ku da kuke magana Ibrahim Soja. Jam'iyya ce ta kira meeting, ta kira EXCO, ta ce ga hukuncin da ta yi. Amma yanzu saboda ba ku da ta ido, wani yaro wai ya ɗirki shayansa ya fito rediyo ya je ya ce wai ya koma da Aminu Black Gwale. Waye Aminu Black Gwale? Me ya manta a APC Media Forum? Mu yaransa ne, mu ba ma buƙatar ka. Ko kafin a kai haka kamun kasancewar kafin jam'iyya ta yi hukuncin nan, ka riga ka san cewar tunda mu ka nuna mana baka ƙaunar mu, mu ya za mu ƙaunace.
Ka.
Amma shi soja ba cewa aka yi dama riƙon ƙwarya aka bashi ba, kaga dama wucin gadi kenan.
To waye bashi riƙon ƙarya? Wannan yaron mai ɗaukar hoton Aminu Black shine ya bashi riƙon ƙarya? Ku dinga abu da ilimi. Kaga yanzu wannan tafiyar da kake gani, to sun nuna mutane ba su da ilimin zamani da na tafiyar da al'ummar jihar Kano.
Amma sojan gani aka yi kamar fa riƙon da yawa wato tafiyar kamar sakai na kashi.
To ai kai nake tambaya, kai ka ɗora shi? Ya za a dinga raina mutane hankali? Mu siyasa a jihar Kano ba wanda zai buɗe mana ido. Duk wanda ya shirya wasan gashi an take, ba su da midfield, ba su da attack, ba su da defense, ballantana gola. Wallahi sai mun musu zero ba ko ɗaya. Kuma Nura na Annabi da kuke magana, sakataren APC Media Forum Gawuna Garo, Nura, wallahi azimu datar da take hannunsa, wallahi in aka fito da shi Aminu Black bai isa ya sha ba.
Matashi Mujibaji kenan daga imanin siyasar jam'iyyar APC jihar Kano. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar Aliyu Safiyan Alhassan nake cewa mu huta lafiya.